وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 143. Tafiyar Annabi Musa alaihi salatu wassalam zuwa ga miƙati. Wa'adi da Allah ya ba mu Annabi Musa alaihi salatu wassalam na kwana 40. An ba shi kwana 30, aka ƙara mishi kwana 10 domin ya je ya karɓi attaura. Mun yi bayani attaura littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wadda annabawan Banu Isra'il da yawa sun yi aiki da attaura. Kusan bayan Alƙur'ani ba wani littafi mai ƙarfi da Allah ya ba ma wani daga cikin manzanni kamar littafin attaura da aka ba wa Annabi Musa. Allah ya kira shi shari'a, haske ga Banu Isra'il. Wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'il alla tattakhidhu min duni wakila. Kuma wurare da yawa idan aka ambaci Alƙur'ani to zaka ga kai tsaye kuma Allah ya ambaci attaura ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To Annabi Musa ya isa zuwa ga wa'adi da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Ya yi magana kai tsaye da Allah. Shi ne ma'anan wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya yi magana da Annabi Musa kai tsaye babu shamaki. Dama hanyoyi wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم.
Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan. Allah ce ba zai taɓa yiwuwa Ma wani mutum yayi magana da Allah ba. An yukallimahu Allah, Allah yayi magana da shi ba, illa wahaya, sai dai ta hanyar wahayi ko ilhama. Shine Allah ya kintsa wa bawa abin da zai yi. Kamar yadda aka kintsa wa mahaifiyar Annabi Musa cewa in ta haife shi ta sa shi a akwati, ta sa shi a kogi har ya isa gidan Fir'auna. To wannan ilhama Allah ya mata. To Allah bayi magana da bawa kai tsaye sai dai ta hanyar ilhama aw wahayan, illa wahayan aw min wara'i hijab, ko kuma yayi magana da shi kai tsaye amma a bayan shamaki, kamar yadda yayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka kuma yayi da Annabi Musa. Aw yursila rasulan, ko kuma ya aika mishi wani manzo, ma'ana a aiko mala'ika yadda ake aiko mala'ika Jibril, fa yuhiya bi iznihi ma yasha, ya mishi wahayi gurgudan abin da Allah ya ga daman ya mishi. Jama'a mun fahimta? To Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa ya samu shauƙi na maganan da ya yi da Allah. Sai ce, Allah ina so in ganka, ka bani dama, arini anzuru ilaik. Ya ce, Allah ka bani dama na ganka. Allah ya ce mishi, lan tarani, ba zai yi ba, za ka iya karɓa ba. Yanayin da Allah zai ta da mu'minai ranar alkiyama da zubin da za a musu, to Allah zai ba su dama su ga Allah. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbihim, ila rabbiha nazira. Allah ya sa muna da rabon ganinsa. Allah ya sa muna da rabon ganinsa. To yanzu Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya farfado daga sumewar da yayi. To ga nasihu da wa'azuzzuka da shi ma Annabi Musa Allah ya mishi. To sai Allah ya ce mishi,
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Ƙala ya Musa, Allah ya ce mishi, ya Musa, inni stafaituka alan nasi bi risalati. Yace na zaɓe ka akan mutanenka, na zaɓe ka akan banu Isra'il, na zaɓe ka a zamaninka baki ɗaya, alan nasi akan mutane, bi risalati da manzanci. Ba kai kaɗai ba ne banu Isra'il, ba kai kaɗai ba ne ka cancanta, ba kai kaɗai ba ne mutum. Allah ya ce ka tuna yadda na zaɓe ka karankata kaf akan mutane. Bi risalati na ce kai ne manzo. Akwai abin tunawa ko babu? Wabi kalami, ya ce Musa ka tuna kai ne kaɗai na zaɓa na yi magana da kai kai tsaye. Ba kai kaɗai ba ne a duniya, ba kai kaɗai ba ne mutumin kirki, ba kai kaɗai ba ne ka cancanta. Allah ya ce zaɓenka. Bi risalati wa bi kalami. Shi yasa duk wanda zai dinga tuna ni'ima da Allah ya mishi, ni'ima da Allah ya mishi, wallahi yana da wahala ya zan butulu a wajen Allah. Kaga wannan ofis da kake zaune a ciki, wataƙila a familin ku kai ne ka taɓa kai wannan matakin. Wataƙila kana da yayo ba su kai ba, wataƙila kana da baffanu, kana da kawuni, yayun mahaifiyarka, ƙannen mahaifiyarka, amma wannan mataki na matsayi kai ka taɓa kaiwa a tsakaninsu. Ya kamata ka kula da su ko bai kamata? To wani saboda yana da matsayin ɗan uwansa ne na jini, in ya mishi laifi zai ce to babu ruwana da kai, kar sake ganin ka inda nake. To zaka ce mutum kar ka sake ganin sa a inda, kar ka sake ganin sa a inda kake, ba don kana da matsayi ba. In baka da matsayi ka isa ka ce kar ka sake ganin sa? Duk ka dubi Alkur'ani, duk inda Allah ya zo mana wa'azi sai ya tunasar da mu ni'imomi da ya mana. Inni stafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Na zaɓe ka akan mutane da manzanci na da kuma maganata.
Kai ne manzonsu kuma kai ne nake magana da kai kai tsaye. Maimakon a ce aiko da mala'ika ake ya gaya mishi, shi ai Allah kai tsaye ke gaya ma Annabi Musa, ayi kaza ko kuma kar ayi kaza. Akwai aya a ciki kuma akwai aya. Fakus ma ataituka, Allah ya ce ka riƙe abin da na baka nan hannu bibbiyu na attaura, wa kun mina shakirin, kuma ka zama a cikin masu godiya. Ka zama a cikin masu godiya. Mafi girman zaɓi da Allah zai ma bawa shine zaɓe shi a hidimar addini, domin mafi ƙimar abu abun Allah addininsa. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Wannan musulunci addini ne na Allah. To a ce a hidimar addininsa Allah ya zaɓe ka, to ya ma goma ta arziki. Duk abin da za a zaɓi mutum a rayuwa na ɗaukaka da daraja da ƙima bai kai a ce a hidimar addini Allah ya zaɓe shi. Domin babu abin da yake da ƙimar addini a wajen Allah. To shi yasa Allah ya ce to a riƙe da kyau kuma a yi don Allah, a yi don neman yardan Allah. Duk waɗanda Allah ya zaɓe su, duk wanda Allah ya nuna in dai zaɓi ne, to da ka samu ya zaɓe shi ne a hidimar addininsa. Suka ce idza aratta an ta'rifa maqamaka inda la fanzur fi ma aqamaka. In kana so ka gane matsayinka a gun Allah, to ka dubi wani position Allah ya baka. Kamar mutum ne kana tafiya akan abin hawanka sai aka nuna mai ma'aikacin gwamnati ne, amma aikinsa shi hanya yake sharewa. Sai aka ce kaga mutumin da yake sharan hanyar nan yana da matsayi, makusanci ne na shugaban ƙasa ko gwamna. Ai abin zai kule maka. Inda yana da wannan matsayin, ai ya kamata aikinsa ya wuce wannan. Idan mutum na da matsayi a gun Allah, to Allah sai ya bashi wani position a cikin addininsa. Sai a ce wani ladan ne, ko a ce wani liman ne, ko a ce alkur'ani yake karantaswa, ko a ce aikin alkhairi kaza yake yi. Jama'a muna fahimta? To Allah sai ya bashi matsayi a hidimar addininsa. To amma wani yadda zaka je ofis ka yi aiki a baka albashi, wani kuma sana'arsa tiket yake bayarwa in za a shiga club. Idan za a shiga gidan gala, shi tiket yake bayarwa, shi yake tantance wanda ya biya da wanda bai biya ba. Allah ya mana sutura. Shi yasa zaka ji Allah yana cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Allah ya ce inna Allah astafa Adama, Allah ya zaɓi annabi Adam wa Nuhan da annabi Nuhu wa ala Ibrahim da iyalan Annabi Ibrahim wa ala Imran da iyalan Imran alal alamin akan talikai. Kaga da ya zo sai ya ce inna Allah astafa Adama, Allah ya zaɓi Adamu, kuɗi ko mulki ya bashi? Wa Nuhan kuma ya zaɓi annabi Nuhu. Annabi Nuhu mai mulki ne? Annabi Nuhu mai kuɗi ne? To amma in ya zo zaɓen sai ya sa shi shine lamba ɗaya a wajen fara da'awa. Annabi Nuhu shine farkon manzo a bayan ƙasa. To da Allah ya zo ya girmama shi sai ya sa shi a wannan layi. Wa ala Ibrahim da iyalan gidan Annabi Ibrahim, wa ala Imran da iyalan Imrana. Nana Maryama tana daga cikin iyalan Imrana. Shine sai Allah ita ma ya ce wa idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
inna Allaha astafaki. Wa idh qalatil mala'ikatu, mala'ika ya ce wa Nana Maryama inna Allaha astafaki, Allah ya zaɓe ki. To Nana Maryama kuɗi tafi kowa a garin su?
Addini ne. Addini ne. Wannan kiyaye sallah akan lokaci, ana kiran sallah ka tashi, wallahi zaɓin Allah ne. Wani wallahi ya fi kowa kusa da masallacin, amma ba za a kira sallah ya tashi. Inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Allah ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, ya fifita ki akan matan zamanin ki baki ɗaya. To fifitawan ai ba gwalagwalai ya bata tafi sauran mata ba, addini ya bata. Jama'a muna fahimta? To aji ɗaya na zaɓe a fifita ka shine Allah ya maka arzikin addini. Wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiya nafsahu.
إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wa man yargabu an millati Ibrahima, Allah ya ce ba wanda zai kyamaci addinin Annabi Ibrahim shine tauhidi, illa man safiha nafsa, Allah ce sai wawa. Wa laqad istafainahu fid dunya, Allah ce mun zaɓi Annabi Ibrahim tun a duniya. To zaɓen da aka ma Annabi Ibrahim mulki ko kuɗi aka bashi? In dai zaɓi ne, nagartaccen zaɓi ne, to zaɓi ne na alaƙarka da Allah. In Allah na son ka sai ya zaɓe ka ya ƙulla alaƙa da kai. Amin. Wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar.
وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Inna akhlasnahum bi khalisatin dhikrad dar.
أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار.
Wa innahum indana laminal mustafain al akhyar.
عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Allah ya ce wadhkur ibadana, ka tuna bayina Ibrahima, Annabi Ibrahim, wa Ishaqa da Annabi Ishaq, wa Yaquba da Annabi Yaquba, ulil aidi wal absar. Allah ya ce masu naci wajen bauta ma Allah kuma suna da basira da wayewa. Inna aqlasnahum bi khalisatin, Allah ya ce mun keɓance su da wata ɗabi'a, zikirar dar, Allah ya ce shine tuna lahira. Wa innahum indana laminal mustafain al akhyar, Allah ya ce kuma a wajen mu suna daga cikin zaɓaɓɓu nagartattu. To duka waɗannan wani mukami aka ba su a duniya? Zaɓi, in Allah na so ya zaɓe ka sai ya kulla alaƙa tsakaninka da shi. Ka zan mai addini, ka zan mai tsoron Allah, ka zan mai biyayya wa Allah, to babu abin da za a maka na arziki kamar wannan alaƙa. Wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina.
الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا منهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Allah ya ce thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sannan sai muka gadar da wannan littafi na alqur'ani, Allah ya ce ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. A baka alqur'ani, Allah ya ce na zaɓe ka. Yadda ka haddace alqur'anin nan an ramma wani kundin tsarin mulkin Najeriya ya haddace, kuma bai haddace ko sabbi hisma rabbikal a'la ba. Duk wata aya a kundin mulkin ƙasa, duk wata aya inda ta kurɗa ya haddace, zai gaya ma section, zai gaya ma sakin layi, zai gaya ma komai. Amma wallahi ko izu ɗaya na Qur'ani bai haddace ba. Wanda ya haddace Qur'ani zaɓi ne ko ba zaɓi ne? Zaɓi. Shi yasa in kana so ka yi balance, in ka haddace wannan kundin tsarin mulkin, kaga ai kana da basira, to kai ƙoƙari kuma ka zo ka haddace Qur'ani. Saboda ai balance ko? Allah ya ce thumma awrasna alkitaba allazina istafaina min ibadina, sai muka gadar da wannan littafi na alqur'ani ma waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Yanzu ai mun fahimci zaɓi ko? To.
To idan Allah ya maka ni'ima na addini, kar ka ɗaga ido ka kalli wani abu da Allah ya bashi, wai ka ji yana gaba da kai. Ya riƙe nashi, ka riƙe naka. Amma abinda Allah ya baka na addini shine mafi alkhairi akan abinda Allah zai baka akan komai. Sayyidina Umar yana cewa kunna azilla fa a'azzana Allahu bil Islam. Yace da mu ba komai ba ne, muna kaskanci. Allah sai ya ɗaga darajar mu da musulunci. Sai ya ce fa idza batagaina al-izza bi ghairi al-islam adallana Allah. Matukar muka ce za mu nemi ci gaba, za mu nemi izza da ɗaukaka da daraja ba da musulunci bai ce Allah zai kaskantar da mu. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce ya Musa, inni stafaituka alan nasi bi risalati. Yace na zaɓe ka akan mutane da manzanci na, na zaɓe ka kai ne manzo a cikin Banu Isra'il wa bi kalami da magana. Kowa in Allah zai yi magana da shi sai ya turo mala'ika ya ce a gaya mashi. Kai in zai yi magana da kai sai yi magana da kai kai tsaye. Zaɓi ne ko ba zaɓi? Fakus ma ataituka. Allah ce to ka riƙe abin da muka baka da kyau. Shi yasa in kowa zai zama mutumin banza, bai kamata mai addini ko malami ya zama mutumin banza. In kowa zai yi wasa da addini, in kowa zai yi wasa da littafin Allah da sunnar Manzon Allah, to bai kamata ɗalibin ilimi ko malami shi yi wasa da addini. Allah ce fa kusma ataituka, ka riƙe abin da muka baka, wa kun mina shakirin, kuma ka zama daga cikin masu godiya ma Allah. To sai Allah ya ce mishi
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها
fa kusha bi quwwa.
فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi, sai muka rubuta ma Annabi Musa a cikin allunan at-taura min kulli shay'in mau'izatan, wa'azi akan komai. Da Allah ya tashi ba mu Annabi Musa at-taura, Allah ce sai muka rubuta ma Annabi Musa wa'azi akan komai, duk abin da rayuwar ɗan adam take buƙata. Allah ce mun rubuta ma Annabi Musa a cikin at-taura. Wa tafsilan li kulli shay'in, mun yi mishi bayani kuma daki daki, filla filla akan hukuncin komai. Allah ce mun sa mishi a cikin at-taura. Yadda ya taho da allunan attauran, don allunan aka bashi. Allah ce to mun rubuta ma Annabi Musa komai. Allah sai ya ce fa kusha bi quwwa, ku riƙe littafin attaura da kyau. Ku riƙe littafin attaura da kyau. Wa amur qaumaka, kuma ka umurci mutanenka, ya akhudhu bi ahsaniha, su yi riko da mafi kyan abin da ke cikin attaura. Domin galibi hukunce hukuncen sukan zo akwai mai kyau akwai mafi kyau. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi.
فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Wa in aqabtum, Allah ya ce idan kun zo ɗaukan fansa, wani ne ya maka ba daidai ba, ya taka ka, ya fasa ma kai, ya Allah ya ce fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Allah ya ce an baka dama karama gurgudan abin da ya maka. Sai ce wala in sabartum, amma inda za ku yi haƙuri, la huwa khairul lisabirin, shi yafi. Kaga in karama hasan, in kai haƙuri ahsan. Allah ce to ku yi riko bi ahsaniha. Idan mutum ya maka leburanci ya gama, kun yi ciniki dama kuɗin sallamansa 20,000, sai ka bashi 20,000, ka yi hasan. In ka ƙara mai 5, a hasan. Allah ce to ku riƙe a hasan. Haka ne. Saboda ka zo kuɗin cefa ne dama kana ba da 3,000 ne, to sai ka bata 3,500, ka ce 500 ɗin kuma ta kashe. Kaga ka yi aiki da ahasan.
Fa kusha bi quwwa, ka riƙe attaura da kyau, wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha, ka kuma umurci mutanenka su yi riko da mafi kyau na abin da ke cikin attaura. Sa'urikum daral fasiqin, Allah ce da sannu zan nuna muku gidajen fasikai, yadda suka bijire suka kafirce da yadda aka yi waga-waga da su, Allah ce zan nuna muku. Waɗansu malamai suka ce sa'urikum daral fasiqin, zan nuna muku makomarsu a ranar lahira. Idan kun bi, kun bi makanku. In kun ƙi bi, kun ƙi bi makanku. Shi Allah ka'idarsa kenan. Ko zaginsa kake yi, ya ce ƙirgawa da a yi, sau nawa ka zage shi, amma dai da ku haɗu. Saboda haka wadda ya ga dama ya riƙe tasbihi, wadda ya ga dama ya riƙe gem, kowa abin da ya yi shi za a rubuta mishi. Za ka yi gem ne a rubuta maka yi tasbihi? Za ka yi tasbihi ne a rubuta maka yi gem? Duk abin da ka zaɓa kai. Kullun ya amalu ala shakilati. Duk hanyar da kaga za ka bi, Allah ce ga ka gata. Wani iya sana'arsa, Malam Muhammad, iya sana'arsa a rayuwa sa ne. Ya raɓi wannan ya yanke aljihunsa, ya raɓi wannan ya yanke aljihunsa, ya raɓi wannan ya cire mai kuɗi a aljihunsa. Wani iya sana'arsa ya faki mutane yana satan kayansu. Wata sana'ar ta yi karuwanci a bata kuɗi, in ta ɗinka zani da kuɗin karuwanci, in ta sayi gida da kuɗin karuwanci, duk abin da za ta yi da kuɗin karuwanci. Wani kuma dako yake yi, ya yi dako a bashi ya je ya yi cefane, ya yi dako a bashi ya ɗinka ma yaransa kayan sallah, ya yi dako a bashi ya je ya saya ma 'ya'yansa magani. Duk hanyar da ka ga ita ta maka ka ɗauka. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Amma dai duk abin da muke yi, wallahi kowa yana yi wa kansa, kowa yana yi wa kansa. Sa'urikum daral fasikin. To sai Allah ya ce,
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Na'am.
وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Allahu akbar. Na'am.
ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Na'am.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Allah ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqqi. Allah ya ce kuma da sannu zan kautar da waɗanda suke girman kai da kama karya a bayan ƙasa daga fahimtar ayoyi, daga riko da ayoyi na. Kasan shi Allah idan alaƙar ku ta yanke da shi, to abu na farko da yake maka sai ya datse duk wata hanyar da za ka yi alaƙa da shi. Haka ne. Idan alaƙar ku ta yi kyau, to duk hanyar da za ka isa zuwa ga Allah, za ka samu yardan Allah sai ya ta buɗa maka. Shi ya sa wani man sagir yadda ka ɗauki sallan azahar, wallahi haka yake ƙiyamun laili. Ya fi sama da shekara 20 ba ta taɓa subce mishi. Wani kuma duk dare zai kai 12n dare, sama da 12n dare yana latsa wayarsa, amma wallahi ya fi shekara 5 bai taɓa tashi yi ƙiyamun laili ba. Yana daga cikin alamar da zaka gane kun ɓata da Allah shine kaga ka fara nauyin jiki wajen ɗa'a ma Allah. Irin sallah kana ji ana kira, haka dai kana laluwai laluwai da ƙyar zaka samu raka'a biyu ko ɗaya. To kai sauri ka koma ka tuba, kai ta kuka, yayi haƙuri ya barka ka kusance shi. Za ka iya riƙe waya kai awa guda da wayar a hannunka, amma in ka ɗauki ƙur'ani kafin ka yi shafi biyu jikinka ya yi nauyi. To wannan yana sanar da kai cewa fa alaƙar ku da shi ta fara rauni.
Ta fara rauni. To idan abun kuma ya fara ci gaba ya zama chronic, to alaƙa da shin mahaushi yake, ko sallah kaga mutum zai wuce sai baka haushi. Ina gaya maka da yawa irin ayi wa'azi, ayi kaza, ayi kaza, akwai waɗanda ɓata musu rai yake, ba sa so. To idan ka kai matakin ƙarshe na rashin rabo kuma sai ya nesanta kama da inda za ka ji wa'azi. Nan bayan gari da kake ganin bayan gari, wani sai wata 3 a bayan gari bai fito daga cikin unguwan ba, yana nan duk inda zai gilma zai kiliya ne da karo. In zai yi kiliya zai yi kiliya da dilan wiwi. In zai yi kiliya haka ne. Iya abokan da zai dinga kiliya da su, daga mai sai da wiwi sai mai sai da ƙwaya sai mai sai da sukulait sai karuwa. Haka shi yake rayuwa a cikinsu. Allah ka shirya su da mutane. To idan alaƙar bawa da Allah ta yi kyau, sai ka ga alaƙarsa da duk abin da zai kusantar da bawa zuwa ga Allah ya lazimce shi. Allah ya ce, sa'asrifu an ayati, zan bauɗar gabarin ayoyina, zan ture su gabarin ayoyina, allazina yatakabbaruna fil ardi, wanda suke girman kai a bayan ƙasa bi gairin haƙƙi, ba da haƙƙi. An tambayi manzo Allah menene girman kai? Sa riga mai kyau ko takalmi mai kyau ko sutura mai kyau? Yace batrul haqqi wa gamdin nas. Nabi ce girman kai shine kin gaskiya da kallon banza wa mutane. A gaya ma gaskiya, ka san gaskiya ne. Gaskiyar nan ko matarka za ta iya gaya maka. Abinda ta faɗan gaskiya gaskiya ne, shikenan ka karɓa gaskiya ne. Ɗanka ne ya gaya ma gaskiya gaskiya ne. To wani duk abin da zai yi a duniya, in dai ɗansa ne, bai isa ya zo ya gaya mishi baba abu kaza ba. Shi dai tsakaninsa da babansa kawai ya ce mishi ka yi kaza ko kuma kar ka yi kaza. Amma shi bai isa ya gaya ma uban ba. Kuma duk munanan halayenka, ‘ya'yanka sun fi kusa da su gano ka. In kai makaryaci ne, ‘ya'yanka sun san baba makaryaci. Domin ai suna jin hiran da kake da bakinka. To wani ko matarsa bata isa ta gaya mishi gaskiya. Allah ya ce to za mu kautar da su daga ayoyinmu, daga fahimtar ayoyinmu. Allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqqi, wanda suke girman kai a bayan ƙasa babu dalili, da kuma rena mutane. Da kuma rena mutane. Don kafin mutum wani abu shikenan, iya dalilin yadda muka yi ta bayani. Shikenan wannan zai saka wulaƙanta shi. Annabi ya ce wannan shine girman kai. Allah ya ce to za mu bauɗar da su, za mu kautar da su daga ayoyinmu, karanta su, fahimtar su, ɗaukan izina daga gare su. Allah ya ce wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, inda za su ga duk ayoyin, Allah ce ba za su yi imani. Duk yadda zai ga ayar Allah, duk yadda za su ga ayar Allah, duk yadda za a yi bayani akan ayoyin Allah, la yu'minu biha. Allah ce ba za su yi imani ba. Wa in yarau sabilar rushdi la yattakiduhu sabila. Allah ce idan sun ga hanyar shiriya ba za su taɓa riƙanta a matsayin hanya ba. Duk hanya ta shiriya ba ta burge su. Duk hanya ta shiriya ba ta burge su. Gashi ina jin shekara 2 ne ko shekara 3 ne muka buɗe makarantar Alƙur'ani ta manya dottawa da sauransu. Ganar makarantar a Adda'u Waddawa, har farfesosi akwai a waje. Yanzu kusan sun doshi izu 20 na Alƙur'ani. An yi nasara ko ba a yi ba? An yi nasara. To duk irin wannan su ba zai burge su. Wa in yarau sabilar rushdi la yattakhidhuhu sabila. A ce ana musabaka na Alƙur'ani, ɗan jihar su ko 'yar jihar su ko local government ɗinsu su suka zo na ɗaya. Shi gwanda tim ɗinsu na ƙwallo ta ci ya fi mishi akan nasarar 'yan garinsu akan Alƙur'ani. Haka ne ko ba haka?
Duk 'yan ƙwallon da suke ƙasashen duniya ya riƙe sunayensu, amma bai san makaranta alƙur'anin garinsu, saboda ba sabgarsa ba ne, kuma bata dame shi ba. Wa in yarau sabilar rushdi la yattakiduhu sabila. In yaga hanyar shiriya baya riƙanta a matsayin hanya. Wa in yarau sabilal gayyi, amma in yaga hanyar halaka, yattakiduhu sabila, to sai ya riƙe ta. Shi yasa na ɗaya daga cikin abin da za ka nace wajen roƙon Allah shine ya nuna maka gaskiya a gaskiya, ya baka ikon bi. Wannan addu'a da ake cewa Allahumma Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba, ba karamar addu'a ba ce. Allah ya nuna ma gaskiya a gaskiyarta kuma ya baka ikon bi. Idan ƙarya ce, ya bayyanar maka da ita a ƙaryar kuma ya baka ikon ƙaurace mata. Wani gaskiyar ne, amma shi yana kallon ta baibai. Wani kuma ɓarnan ne, amma yana kallon ɓarnan kuma shi ne daidai. Kaga ai rayuwa taɓewa ta sauka a cikinta. Wa in yarau sabila rushd la yattakhidhuhu sabila. Idan sun ga hanyar shari'a ba za su riƙe ta a matsayin hanya ba. Wa in yarau sabilal gayyi, in kuma sun ga hanyar bata, yattakhidhuhu sabila, sai su riƙe ta. Duk abubuwan nan da kaga ake yi, barna da yawa, barna da yawa, wani dukiyarsa yake sa ya ɗauki ɗawainiyar barna. Dukiyarsa zai sa duk wani fasadi da sauransu, shi zai ɗauki nauyi. Wani kuma dila ne na wiwi, shi ya san inda zai kurɗa wiwin da za a shigo da shi garinsu, mahaifarsa, shi yake shigo da wiwi. Yara su sha, su yi tambele, su yi daba, su yi kalare, su yi sara suka, a sha ƙwaya, a yi komai. Wannan ƙwaya da kake gani, wani shine dilan ƙwayan a garinsu, mahaifarsa. A garin a nan aka haifi uwarsa da ubansa, amma kishi yake shigo da ƙwaya garin. Wanda ya kamata ya zage dantse sai inda ƙarfinsa ya ƙare saboda kar a shigo da wannan abun garinsu, to shi yake shigo da shi garinsu. To haka ne. Duk inda barna take, duk inda barna take, duk inda barna take, to shi yana tare da ita. Duk inda za a ƙarfafe ta kuma a nan za a ƙarfafe ta tare da shi. Allah ya ce, zalika bi annahum kazzabu bi ayati. Allah ya ce haka ya faru da su ne saboda sun ƙaryata ayoyinmu, wa kanu anha gafilin, suka zarrab kanannu akan ayoyinmu. Ba su ba su, ba ruwansu da su, ba ruwansu da su, ba su san ana yi ba ma, ba su san ana yi. Wallazina kazzabu bi ayatina, Allah ya ce to waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wa liqa'il akhirati, suka ƙaryata haɗuwa da lahira, sun ƙaryata ayoyi, sun ƙaryata ranar alƙiyama, habitat a'maluhum, Allah ya ce ayyukansu ya ɓaci, hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Allah ya ce ai ba abin da za a saka musu da shi sai abin da suka yi. Ah, tunda baka yi imani da lahira ba kuma don me yasa za a je lahira a baka wani abu? Babu. Dama baka yadda akwai lahira ba. Saboda haka ba za kuma ka ce in ka je lahira a baka wani alkhairi ba. Inda ka yi imani, ka yi aiki mai kyau, to ka yi aikin da za ka samu sakamako. To ayoyin da aka yi bayanin lahiran ka ƙaryata, ita lahiran ka ƙaryata, kaga ai in ka je lahira sai a ma sakamako da abin da ka aikata. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce,
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Lamma raja'a Musa ila qaumihi gadbana asifa.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه.
Qala ibn umma
قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا
innal qauma istad'afuni. Annabi Musa. An gama fa da Fir'auna ne, yanzu an dawo sabon wani abu.
ولا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Qala rabbi ighfir li wa li akhi.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
To Annabi Musa alaihi salatu wasalam yana miƙati, mun ji irin wa'azuzzuka da Allah ke mishi, tunasar da shi ni'imomin da ya mishi na zaɓensa a matsayin manzo. To baya kuma ta warware. Baya ta warware. Bayan tafiyar Annabi Musa ba ya bar ɗan uwansa Annabi Harun ba, ya ce ya kula da su, ya tsaya a kansu. To akwai wani shaidani da ake ce mai Samiri, wani ɗan duniya ne, da ya ga Annabi Musa bayi nan sai ya ƙera musu wani mutum mutumin ɗan maraƙi. Sai ya ce musu haza ilahukum wa ilahu Musa, wannan shine Allahnku shine Allahn Musa. Kawai sai suka dukufa da bautan ɗan maraƙi. Annabi Musa ya tafi karɓo Attaura, mutanensa kuma sun koma bautan ɗan maraƙi. Annabi yakan ce rahimallahu Musa. Shi yasa lokacin da aka ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salloli 50, ai ya zo zai wuce Annabi Musa. Annabi Musa ya ce mishi salloli nawa aka baka? Ya ce mishi 50. Ya ce in baka shawara? Ya ce ka koma ka roki Allah ya rage maka, domin ina da da'awa experience. Ya ce na san mutane. Ya ce ina da gogewa akan Banu Isra'ila. Ya ce ka je a rage, za ka je ne ku yi ta artabu da mutane. Ya koma aka rage ya dawo. Ya ce mishi manzo Allah ka koma a rage. Ba su gina wannan shawarar ta yi aiki ko ba ta yi ba? Ƙarshe da aka rage, aka rage, aka rage suka dawo biyar. Allah ya ce ku je ku yi biyar ɗin, zan dinga ba da ladan 50. Kowace sallah da kaga mun yi guda ɗaya, Allah na ba da ladan 10 ne. Asuba da muka yi, asuba 10 za a ba mu, azahar 10, la'asar 10. Allah ya ce ai ba zan bayar kuma in rage ba, in na rage sallah ba zan rage ladan ba. Alkarimu kenan.
Allahu Akbar. Alhamdulillah.
Annabi Musa yana can, shikenan kawai Samiri sai ya kera musu wannan dan maraki, kawai sai suka kama bautan dan maraki. Ai shine a suratu Taha yana isa miƙati bayan Allah ya bashi abin da ya bashi, sai ya ce mishi wa ma a ajalaka an qaumika ya Musa?
أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri.
قال قومك من بعدك وأضلهم السامري.
Faraja'a Musa ila qaumihi gadbana asifa.
فرجع إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم
Alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasana?
حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
Qala Allah ya ce ma a ajalaka an qaumika ya Musa? Domin dama akwai mutanen da Annabi Musa ya so ya zaɓa su mishi rakiya. Yace yaya kai gaba ka bar mutanenka Musa?
Ƙala sai ya ce hum ula'i ala athari, ya ce Allah su ma suna tafi. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda, Allah na yi sauri ne saboda shauki in yi magana da kai, saboda ka yadda da ni Allah. Ƙala sai ya ce fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika, ai mun jarrabe mutanenka da wata jarrabawa kuma a bayanka. Wa adallahum Samiri, Samiri ya batar da su, ya batar da su, ya ce ya batar da su, mutanenka sun koma bautan gunki.
Allah.
Shi yasa mai da'awa, kissar Annabi Musa da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa suna ba shi cikakkiyar gogewa. Harka ce ta dole sai da haƙuri. Dole sai da haƙuri. Faraja'a Musa ila qaumihi gadbana asifa. Annabi Musa kawai sai ya ɗauki allunan attauransa sai ya gida a cikin fushi da ɓacin rai. Yana zuwa ya samu ustazansa wa'insu a jikin ɗan maraƙi kawai a makare. Kala ya kawo ya ce aku mutane na, alam ya idukum rabbukum wa'adan hasan. Yanzu Ubangiji bai muku alkawari mai kyau ba. Yanzu Ubangiji bai muku goma ta arziki ba. Ya ce yanzu na je na karɓo Attaura mu samu littafin da za mu tsaya a kan kafanmu, ku dawo bautan ɗan maraƙi. Alam ya idukum rabbukum wa'adan hasana afa tala alaikum al'ahad, ko jiran nawa ne ya muku tsayi? Am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, ko so kuke fushin Allah ya sauka akan ku, fa akalaftum maw'idi, kuka saba ma alƙawari na. Ya musu magana, ya musu magana, sai ya wuce kuma gun Annabi Harun. Qala ya Harunu ma mana'aka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'ani.
إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟
Qala ya bana umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si
قال يا بلحيتي ولا برأسي
inni kashitu an taqula farraqta bayna bani isra'ila wa lam tarqub qawli.
تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب.
Yana zuwa sai ya cakumi Annabi Harun, ya riƙe gashin kansa da gemunsa. Ya Harunu ma mana aka idar, domin ai shine mataimakinsa, shi ya bar mishi mutanen. Ma mana aka idar aitahum dallu, me yasa lokacin da kaga sun bata an fara bautan gunki Allah tattabi'ani baka bi ni ba? Afa asaita amri, ka saba umarni na ne? Ba na ce wa asli wala tattabi sabilal mufsidin ba? Qala ibnu umma, Annabi Harun ya ce ya cikin umma na, la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si, kai haƙuri ka sake mun gemu da gashin kai. Inni kashitu an taqula farrakta baina bani isra'il. Shi ma yayi bayanin uzurorinsa. Annabi Musa kuma sai ya wuce kan Samiri. Qala fa ma katbuka ya Samiri?
قال فما خطبك يا سامري؟
Allahu Akbar.
قال خطبك
Annabi Musa ya yi fama.
بأمه فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها سولت لي نفسي.
Wa kadhalika sawwalat li nafsi. To haka fa Annabi Musa yayi kan wannan, yayi kan waɗannan. Duk wanda ya gani wani ɗan dattijo ne kin kai kana kallon waɗannan suna wannan abu, ya ce to gashi kaza kaza, gashi nan a nan yanzu za mu karanta. Annabi Harun ya ce wallahi sai da suka kusa suka shi bugun duniya ba abin da ban yi. Jama'a mun fahimta? Wattakaza qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu kuwar. Allah ya ce mutanen Annabi Musa bayan tafiyansa miƙati sai suka riki wani ɗan maraƙi mai gangan jiki daga kayan adonsu, lahu kuwar, wanda yakan yi wani gurnani. Suka ce idan iska ya huro ta duburarsa ya fita ta bakinsa sai ya yi wannan kuɗin ko ya yi ƙaran ɗan maraƙin. Ya ce to kun ga Ubangijin.
Inna lillahi.
Allah ya ce alam yarau annahu la yukallimuhum, ba su lura ba baya musu magana, wala yahdihim sabila, baya shiryar da su wata hanya. Ai duk wanda ya kai a bauta mishi to akwai rukunnan da ya kamata a lissafin ka ya cika. Yace abin da baya magana ba zai iya shiryar da ku ba, in wata matsala ta taso ba zai ce muku ga mafita ba, Ga abin da za a yi, ga yadda za ku kula da 'ya'yanku, ga yadda za ku kula da al'amuranku, ba ya yi kuma ku riƙe shi abin bauta. Ittakaduhu wa kanu zalimun. Allah ce sun riƙe shi sai suka zama azzalumai. Walamma suqita fi aidihim, lokacin da suka yi nadama mai tsanani akan abin da suka aikata, wa ra'au annahum qad dallu, suka tabbatar cewa abin da suka yi sun bata. Kalu, sai suka ce la illam yarhamna rabbuna, har idan Ubangijinmu bai ji kanmu ba, wa yaghfir lana, bai gafarta mana ba, lanakunanna minal kasirin, suka ce za mu zama daga cikin asararru. To ina mun ji wannan episode din, to za a dawo ne. Wannan bayan Annabi Musa ya dawo ya musu fada, ya musu wa'azi, shine walamma su kita fi aidihim, suka yi nadama, wa ra'au annahum qad dallu, suka tabbatar abin da suka yi sun bata, bata ne. Kalu, sai suka ce la illam yarhamna rabbuna, idan Ubangijinmu bai ji kanmu ba, wa yaghfir lana, bai gafarta mana ba, lanakunanna minal kasirin, za mu zama daga cikin asararru. Walamma raja'a Musa ila qaumihi, lokacin da Annabi Musa ya dawo zuwa ga mutanensa, gadbana asifan, yana cike da bakin ciki da bacin rai. Kala, sai ya ce bi isa ma kalaftumuni min ba'di, tir da abin da kuka mai bayana bayan tafiya. Yace tir da abin da kuka aiwatar bayan bani nan. A ajiltum amra rabbikum, kuna masu gaggauto da al'amarin Ubangijinku ne? Ma'ana kuna ganin na yi jinkiri ne na zuwa da saƙon Ubangiji? Wa alƙal alwa, sai ya ɗauki allon attauran sai ya watsa. Wa akaza bi ra'asi akihi. Anan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysal kabaru kal mu'ayyana. Lokacin da tun yana miƙati Allah ya ce mishi sun bata. Ba haka Allah ya gaya mishi ba? Fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. Ai tun a can dutsen Turu Sinin Allah ya gaya mishi Samiri ya batar da mutanenka. To amma dai yana riƙe da allon attauransa. Yana zuwa da ya gansu a jikin gunkin ɗan maraƙin nan sai ya saki allunan attaura. Sahabbai suka ce to manzo Allah, bayan Allah ya gaya mishi, annabi ya ce ai gani ya kore ji. Shine laysal kabaru kal mu'ayana. Ba Hausa ma haka suke cewa ba, gani ya kori ji. Idan ana neman shaida aka ce kai, ya ce na ji, kai bai ce na gani, ya ce to kai da ka gani so. Suka ce ai duk naman da aka tafasa ko aka soya ko aka dafa labarin wuta ya ji, wadda aka gasa shi ya ga keke da keke. Su waɗancan ai akwai shamaki tsakaninsu da tukunya. Wa alƙal alwa, Allah ya ce sai ya zubar da allon. Wa aka zabi ra'asi akihi, sai ya kama gashin kan ɗan uwansa, ya jurruhu ilaihi, yana jawo shi. Kala ya bana umma, annabi Harun sai ya ce ya ɗan uwan, ya ɗan umma na, ya ɗan cikin umma na, innal qauma stad'afuni, su mutanen Banu Isra'il sun raunanar da ni, sun rena ni, ba su ɗauke ni komai ba. Wa kadu yaqtuluna ni, sai da suka kaima sun kusa su kashe ni akan wannan bautan ɗan maraƙin. Fala tushmit biyal a'da, ya ce kar ka bari makiyana su mun dariya. Yana daga cikin abin da zaka roki Allah a rayuwa, wanda baya son ka, kar Allah ya nuna mishi abin da zai maka dariya. Yana daga cikin abin da ake roƙon Allah, shamatatul a'da. Wataran a ce maƙiyinka yana maka dariya. Shi yasa ka tsare duk abin da ka san zaka ba da uzuri a kansa, kimanta kai ne. In takardun motanka sun ɓaci ka ajiye ta, ran da ka samu kai ka hauta, saboda kar ka je kana ba da haƙuri ma wani kaskantacce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Kar ka je kana ba da haƙuri. Duk abin da ya kamata ka tsare mutuncinka ka tsare. Kar ka je kana walaƙantar da kanka a gun wani wadda bai kai ba. Wataƙil shi kuma zai amfani da wannan ya ganka da gemu ya walaƙanta, tunda ya samu wani abu da zai fike da shi. To ka roki Allah ya tsare ka daga dariyan makiya. In ma mutum bayi son ka, ba abin da zai kalla ya ma dariya, sai dai ya kalla ya ji haushi.
Allahu Akbar.
Ya ce ma ɗan uwansa Annabi Musa, fala tushmit biyal a'ada Wala taj'alni ma'al qaumi zalimin, kar ka sanya ni tare da waɗannan mutane azzalumai. Ma'ana kar ka haɗa laifina da laifinsu. Nayi iya ƙoƙari na, sannan abun ne yafi ƙarfi na. Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, inji Annabi Musa, igfirli wa li akhi. Allah ka gafarta mun da ɗan uwana Harun. Wa adkilna fi rahmatika, Allah ka shigar da mu cikin rahamanka, wa anta arhamur rahimin. Allah kai ne mafi jinkan masu jinkai. Kun je yadda ta kaya a maganan Samiri ko? To mu kwana an sai gobe insha Allah sai mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu
Saka da alheri.
Amin.
Ya da aljanna ƙara lafiya.